Assalamu alaikum wa rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. ‘Yan uwa, a wannan lokaci insha Allahu za mu kawo muku muhimmin saƙo daga bakin ‘ya ga Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, wato Sayyada Umma Hani Sheikh Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, a game da wani abu da yake faruwa a yanzu haka. An sa yacca aka samu wasu mutane, a cikin wasu mutane aka samu wasu mata suna saka ɗamammun kaya da hoton Shehu Ibrahim a jikinsu, da kuma wasu ma kuma za ka gansu bayan hoton Shehu Ibrahim ɗin da hoton Sayyada Umma Hani a jiki a wajen taron maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallama, da zumma cewa ai su sun fito maulidi ne. Sayyada Umma Hani ta fito ta baranta Shehu Ibrahim da almajiran Shehu Ibrahim da duk 'ya'yan Shehu Ibrahim da wannan abu, akan wannan abu da wa'annan mata suke yi da zumman cewa wai maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallama suke yi, inda Sayyada Umma Hani ta tabbatarwa da duniya cewa wannan ba koyarwar Shehu Ibrahim ba ne ba, kuma ba sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama ba ne ba. Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu yana bin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama ne, wanda in Allah ya yarda a yanzu haka za mu sada ku da Sayyada Umma Hani a je magana daga bakinta, sannan bayan ta gama insha Allahu za mu ƙara da tahaliki. A yi sauraro da kallo lafiya.
Assalamu alaikum yan uwa Hausawa. Sunana Ummu Hani Ibrahim Yas. Ina nan Madina Bayan Yas a cikin gidansa, cikin gidan iyalinsa, ɗaya daga ciki mahaifiyata Saida Bilkisu. Ina nan ɗakin wannan mun saba yi duk shekara, muna gaida duk yan uwan musulmai da suke nan duk duniya, muna gaishe su. Sannan kuma mun ga yanayin rayuwa yanzu kusan duka duniya, duniyar musulunci ana cikin wasu matsaltsalu. Muna addu'a Allah ya kawo mana mafita, Allah ya ba wa ƙasarmu lafiya da zaman lafiya. Nan Senegal, Nigeria, Mauritania, Gambia, everywhere, ko ina, har Niger. Muna addu'a Allah ya kawo mana zaman lafiya da kwanciyar hankali da sassauci, ya ba mu shugabanni masu jiƙanmu. Abin da nake so na faɗa kenan. Kuma ya tambaye ni ya ce ya ga wata yana nan a Facebook. Ita yarinyar ta yi wani irin shiga na mara mutunci haka, sai aka kara foto na kusa da yarinyar. Yarinyar kuma ta sa kaman foton Shehu ko rigar Shehu ne, t-shirt ɗin Shehu Ibrahim. Ni kuma ina gefe. To sai mutane wanda i post ɗin ya ce, to ga 'yar Shehu Ibrahim muna ganin su suna shigar mutunci, to wa'innan ina suka samu? Sai na ce wa'innan inda suka samu shaiɗanu ne. Duk wanda zai bi Shehu Ibrahim ko yake ganin yayan Shehu Ibrahim ko jikokin Shehu Ibrahim, ba za ka taɓa ganin suna shigar da ba daidai ba. Shehu Ibrahim mai bin sunnan ma'aiki ne sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana, shi ma ya hana. Shi da kansa ya faɗa, duk inda ya daga kafa shi kafarsa na wajen. To ya tambaye ni kuma ya ce wasu mutane suna cewa Shehu Ibrahim matansa 75. Na ce a hankalce dai in haka ne kenan kowace mace guda ɗaya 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 kowa ya haifa. Ni kaɗai a ɗakin uwata mu biyar ne, to kenan ban san wannan maganar ba. Wannan maganar ban ma taɓa jinsa ba, kuma ba haka ba ne ba. Shehu Ibrahim matan aurensa guda huɗu ya bari, haka musulunci ya ce. Amma in kana so ka auri ƙwarƙwarori suka kai 100 ma, wannan ruwanka ne. Amma matan aure huɗu Islam ya faɗa. Shehu bai taɓa yin abin da ma'aiki bai ce a yi ba, sallallahu alaihi wasallam. To a ƙarshe ina yin addu'a ga dukkan yan uwanmu musulmi gabaki ɗaya.
Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah ya kiyaye ya riƙe mana imaninmu. Allah marasa lafiyanmu Allah ba su lafiya. Masu lafiya kuma Allah ya ƙare mu da lafiya. Wa'inda suka zo maulidi, wasu sun koma suna nan, wasu sun yi niyyar za su zo ba su samu zuwa ba, suna cikin wannan addu'a ga baki ɗaya. Allah maimaita mana. Jai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Alhamdulillahi ‘yan uwa, bayanin Sayyada Umma Hani kenan, ‘ya ga babban shehun ɗariƙar Tijjaniya, wato Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, Shehu Ibrahim Inyas radiyallahu ta'ala anhu kenan. An ji yacca Sayyada Umma Hani ta fito ta tabbatarwa da duniya cewa irin wa'annan mata, ‘yan mata da suke fitowa suke sa ɗamammun kaya, suke sa hoton Shehu Ibrahim a jikinsu da zumman cewa ai sun fito ne rangadi na maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ta tabbatar da cewa wa'annan matan ma shaiɗanu ne. Wannan ba koyarwar Shehu Ibrahim ba ce ba. Shehu Ibrahim bai koyar da irin wannan ba, inda ta tabbatarwa da duniya cewa idan aka duba 'ya'yan Shehu Ibrahim babu wani wanda zaka gan shi yana irin wannan shigar banza. Sannan idan aka duba almajiran Shehu Ibrahim ma, idan aka duba su ba za ka ga waɗanda 'ya'yansa suna irin wannan shigar ba. Idan aka duba 'yan uwa, a tsaya tsakani ga Allah a yi magana ta fahimta, saboda idan aka duba akwai wasu daga cikin malaman Izala da an gan suka fito suna bai nuna wannan bidiyo ga duniya, suna cewa ai wannan irin wannan taɓargaza haka ake a wajen maulidi, haka maulidin yake, saboda haka a daina maulidi, maulidi bid'a ne wa ba da sauransu. Wanda kowa duk wanda yake bibiyar social media ya tabbatar da cewa ya ji wasu daga cikin malaman Wahabiyya da Salafiya, Izala suna irin wannan. To gashi dai daga bakin ya ga Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, shi Sayyida Umma Hani ta fito ta tabbatar da wannan abu ba daidai ba ne. Kuma ‘yan uwa a duba a gani, a duba a ga kamar idan aka ɗau almajiran Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu sanannu, a duba kamar Sheikh Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi, tsakani ga Allah an ga 'ya'yansa suna irin wannan abun? Ba wanda ya isa ya ce ga 'ya'yan Sheikh Dahiru Usman Bauchi suna irin wannan shigar. In aka ɗau kamar 'ya'yan Sheikh Sharif Ibrahim Saleh Al-Husaini, an ga 'ya'yan, ba wanda ya isa ya fito ya nuna 'yar Sheikh Shehu Ibrahim, 'yar Sheikh Sharif Ibrahim Saleh ɗaya da take irin wannan shigar. Idan aka zo aka ɗau a cikin 'ya'yan Khalifa marigayi Sheikh Isyaku Rabi'u Gani Kano, ba za a ga 'ya'yansa suna irin wannan shigar ba. Idan aka zo aka duba irin su 'ya'yan Sheikh Usman Nuhu Sharubutu, ba za a ga 'ya'yansa suna irin wannan shigar ba. Da sauran su ma almajiran almajiran almajiransu, ba wanda za a gani yana irin wannan shigar. Wasu wawaye ne da za a ba ma a san daga inda suke ba, suke fitowa suke danganta kansu da Shehu Ibrahim, suke yin irin waɗannan abubuwan, wanda duniya ta san cewa wannan abu ba yacce za a yi musulunci ya ɗauke shi. Hasali ma malamai da yawa sun fito suna yi, suna malaman ɗariƙar Tijjaniya sun fito su ma suna ci gaba da raddi ga irin waɗannan abubuwa. To ya kamata magana ta gaskiya a fito a gaya wa duniya gaskiya, a yi wa 'yan maulidi adalci, a yi wa 'yan ɗariƙa adalci. Duk wannan abubuwan da ake yi bai kamata a samu wasu daga cikin malaman Wahabiyya, Salafiya, Izala su fito suna cewa ai abin da aka koyar da ba kenan. Wallahi wallahi a yi adalci, wannan ba daidai ba ne ba, ba daidai ba ne ba. ‘Yan iska ne a gari, kamar yacce Sayyada Umma Hani ta faɗa, suka fito suna irin wannan abubuwan. Kuma gashi nan malamai da yawa suna ci gaba da baranta kansu da baranta maulidi da ɗariƙa da irin waɗannan abubuwan da suke yi. Allah ya ci gaba da nuna mana gaskiya gaskiya ce, ya ba mu ikon binta, kuma ya nuna mana ƙarya ƙarya ce, ya ba mu ikon guje mata. Kuma Allah ya raba mu da hassada da son zuciya, mu fito mu yi wasu abubuwa mu nuna aibin mutum don mu ɓata shi. Amin. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin Mu TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don wayarwa da al'umma kai akan addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.